Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba. Idan ana da rahe da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta Shehu talana. Wa za ya mai da halin Ɗan Fodiyo in ba za a Amadu Bello ba ne ba.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin Mai Muke Ciki. Shirin da kamar kowane mako kan zo daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar NTA Gusau daidai wannan lokaci, ɗauke da wani batu mai mahimmanci ga rayuwar al'umma, da kuma gayyato masana ko masu ruwa da tsaki a batun don yin tsokaci a kai. Wani ɓangare na aikace-aikacen wannan tasha na ci gaba da ilmantarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantar da ku kan ababen da kan je su komo a matakin jiha, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. To Allah cikin ikonsa yau shirin zai yi tsokaci ne kan wani batu mai matuƙar mahimmanci, wato batun aikin gona. Kuma ko a aikin gonan za mu diba wani abu wanda kusan na iya cewa baƙo yake ga da dama daga cikin manomanmu a wannan ɓangare, wato noman sunflower ko kuma birana a Hausa. Wanda don jin me ake nufi da wannan wato sunflower ko birana a Hausance da kuma amfaninta da yadda ake noma ta da dai sauran batutuwa masu alaƙa da wannan tsiri. Yanzu haka kai tsaye a ɗakin muna watso muku shirye-shirye muna tare da shugaban ƙungiyar masu noman birana ta jihar Zamfara, Malam Abubakar Muhammad. Malam, muna maka barka da zuwa.
Barkanmu dai sana.
Tare da shi akwai shugaban ƙungiyar na yankin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe a nan jihar Zamfara, Bello Mamman Tsafe. Malam Bello, muna maka barka da zuwa. To da su ne za mu tattauna game da noman wannan sunflower ko kuma birana a Hausance. Da fatar za ku ƙara sauta akwatunan talabijin ɗinku kuma biyo mu sannu a hankali don ji da kuma ganin yadda shirin na wannan mako zai kaya, wanda ni Jamil Ibrahim Gusau zan jagoranta. A Malam Abubakar Muhammad, bari mu yaye labulen wannan tattaunawa tamu da jin shin menene wannan sunflower da ake magana, birana, me ita?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato ita sunflower ko birana wani tsiro ne wanda take kamar gyaɗa, amma girmanta bai gama kai gyaɗa ba. Tana da ɗan zane-zane kala-kala a jikinta, fari da baƙi haka a jikinta. Sannan ita kanta tana da varieties kala-kala ne, kala-kala take. Akwai Samson 1, akwai Samson 2, akwai Samson 3, akwai Samson 4. Wanda ita wannan abu ana shuka ta ne kamar yadda ka tambaya menene ita, tana ba da fa'ida sosai wajen samun mai da ita kanta samun tunkuza, wanda ana amfani da tunkuzanta wajen yin abincin dabbobi. Sannan ana yin sauran abubuwa.
Wato dusarta kenan ko?
Eh, ita sunflower kenan.
Ita birana ɗin.
Eh.
Na'am.
Sannan ba ta girma sosai kamar bishiya. Takan kai tsawon masara, wata kuma ba ta kai tsawon masara. Wannan ita ce abin da ake kira bira na sunflower.
Masha Allah. To a cikin kashe-kashen kayayyakin noma, mun san a turanci ana iya cewa akwai cereal crops, legumes da sauransu.
Na'am. Na'am.
Ita cikin wani kaso ta faɗa?
Eh, tana cikin cereals crop.
Ok.
Eh.
Ita kamar irin su ɓangaren gero da da dawa.
Kamar yadda duk inda gero zai yi, dawa zai yi, za ta yi. Eh, duk inda gero zai yi, dawa zai yi, za ta yi. Insha Allah.
Ya ake shuka ta?
Yawwa, ita sunflower ana shuka ta ne kamar yadda ake shuka masara. Ƙwara biyu ko ƙwara ɗaya. Amma idan ta fito, ƙwara ɗaya ake so a barta. A ƙa'idan shukan masara haka ita ma ake so a barta ƙwara ɗaya.
In ta fito kenan za a cire.
In ta fito. Sannan ita ma wani ɗayan gudan da ta rage akan zare ta ne a sake dasa ta. Ba a yi asara ta, ba a yi sawa, eh, ana dasa ta.
Ba wai za a yar ba ne. Na'am. Masha Allah. To za mu so ƙila kai ma masu kallon mu ƙarin haske game da tarihin shigowar wannan tsiri a Najeriya.
To, Ita sunflower gaskiya, a hakikanin gaskiya, ta daɗe da shigowa ƙasar Najeriya. Ta daɗe sosai, domin a yanda tarihinta yake, ta riga gyaɗa zuwa Najeriya ma. Eh, ta riga gyaɗa zuwa Najeriya. Kasantuwar su Turawa sukan zo da su sai gyaɗa, to da ta yi ƙarfi a wajajensu sai suka bar zuwa sayan gyaɗa da man gyaɗa, suka koma suka ja ta, suka tafi da kayansu, suka koma suna noma ta a can, suka bar mu da gyaɗanmu. Wanda kowa ya sani kaman wajen fitar da mai, idan tana da high yield wajen fitar da mai, ita sunflower Tana yi da yawa, ta fi gyaɗa fitar da mai ita sunflower.
Tana yi da yawa.
Shi yasa kusan su Turawa suka rabu da gyaɗa. In ba a manta ba, lokacin da aka yi ta dala a Kano da sauransu, duk da gyaɗa Najeriya ta yi ta arziki.
Wato wannan shine babban dalilin da yasa ta rage kadari ita gyaɗa.
Yawwa.
Bangaren a fitar da ita ƙasashen ƙetare.
a fitar da ita waje, Kwarai kuwa, yana da cikin dalili, domin ƙasar Ukraine tana ɗaya daga cikin ƙasan da take noma sunflower a duniya, wanda wannan rikice-rikicen da ta fuskanta na Ukraine shine ya ƙara ba da gudunmuwa ma Najeriya ta hoɓɓasa wajen miƙewa ta ga an yi noman sunflower.
Kafin mu sake dawowa gare ka, bari mu ji ta bakin shi shugaban wannan ƙungiya ta reshen ƙaramar hukumar Tsafe, Malam Bello Mamman.
Jama'a, assalamu alaikum.
Mun ji kamar tarihin shigowar wannan tsiro na birana a Najeriya, a nan jihar Zamfara. Kamar daga wannan lokaci ne za a ce an fara faɗaka ga noman wannan tsiro?
Yau, jama'a, assalamu alaikum.
Na.
Ita wannan sunflower ko birana da Hausa, ana shuka ta ne kusan ƙarshen damuna, kamar irin cikin watan July to August. A lokacin ne ake shuka ta, saboda ba ta son ruwan sama sosai. Kuma kamar yadda ciyaman ya bayani, ana shuka ta ne duk inda gero, dawa, waken suya ke iya yi. Kusan in ce kaga kenan jihar Zamfara, kusan kowace local government cikin local government 14, ko ta cikin emirate 19, babu emirate ɗin da ba za a iya shuka ita wannan sunflower ɗin ba.
To a halin yanzu ya matakin noman ta yake, musamman a yankin ku na ƙaramar hukumar Tsafe, kafin mu ji matakin jihar Zamfara ga shi ciyaman?
Matakin nomanta a yankin hukumar Tsafe, ko da aka assasa wannan ƙungiya ta Sunflowers Association of Nigeria, Zamfara State Chapter, sai aka yi blueprint, aka yi local government chapter. So ba a fara shuka ta ma ba yanzu a nan, saboda idan na ce ma ana shuka ta na ma ƙarya. Amma wannan program da muka zo za mu a NTA, awareness shine muke son mutane, wayar da kan mutane, shine muke son mutane su kira su ji, mu ba su ansa menene ita birana, yaya ake shuka ta. Kaga ita birana, kamar yadda ka san akwai kashe-kashen kayan gona, to ita tana daga cikin kashin abin da ake cewa cash crop. Ita ma yawa, wanda ake noma don a samu kuɗi.
Wanda ake noma
To ita das abin da ake, saboda shi national president ɗinmu ya je program, sai ya ji shugaban ƙasa ya ce ya kamata Anchor Borrowers su yi extend, su miƙa hannuwansu zuwa wasu commodities, wasu kayan.
Wato Gagarumin shirin na Babban Bankin Najeriya na ba da tallafi
na ba da tallafi kan noma.
Na'am.
So da shi national president ya ji wannan bayani, sai ya ce to ai ga wannan. Ko da ya je ya ga CBN governor, sai ya ce masha Allah, ya ji daɗin wannan abu da ya, saboda shugaban ƙasa ya ba da dama su Anchor Borrowers su buɗe hannuwansu su zuwa other commodities, ba wai kawai ana yin program ɗin masara ba.
Sauran amfanin
Yawa, masara, shinkafa, mun ga an yi duk program ɗin su.
Ƙwarai, auduga.
Da auduga da wheat, alkama.
Alkama.
To insha Allah ita ma wannan sunflower ɗin, insha Allah ita ma tana kan layi. Abu ne na gwamnatin tarayya wanda Babban Bankin Najeriya ya ɗauki nauyi. Insha Allah ita ma sunflower ba nan ba da jima ba, insha Allah ita ma za a yi program ɗinta cikin Anchor Borrowers.
A mai girma ciyaman, In na fahimci bayanin shi ciyaman naku na Tsafe, kamar har yanzu ba a soma noman wannan birana ba a jihar Zamfara.
Na'am. Na'am. Ya, abin kamar yadda yake bayani, ba a soma noman ta a jihar, a lokacin karamar hukumar Tsafe ba.
To amma a jihar Zamfara.
Amma a jihar Zamfara an yi noman ta, kamar nan ZADP, wajen su mai girma ai harkar noma ta jihar Zamfara, wajen su kamar Garba Bala, suna da sample ɗinta kuma sun noma ta.
Hukumar bunƙasa ayyukan gona ta jihar
Akwai su Ma'aruf da ke Kwatarkwashi, kaga ƙarƙashin karamar hukumar mulkin Bungudu, sun noma ta, suna noma ta.
Hukumar
Sannan a nan wajen FUG, Su ma akwai wani bawan Allah da yake na cikin garin Gusau yana noma ta. Ina ganin wani local government, akwai local government kusan guda biyu da muke da wakilai wanda sun an sha noma ta.
Sun noma ta.
Sai dai kamar yadda ya faɗa, daman cash crop abu ne tana kawo kuɗi yanzu yanzu nan. Abu ne wanda idan har al'umman jihar Zamfara ko Najeriya gaba ɗaya suka fahimce ta, to insha Allah ta'ala za a daina noman masara, su waken suya, duk sai an ja baya da su.
To, saboda ta hisu kawo kuɗi.
Ai Yanzu nan za ta baka kuɗi.
Yanzu yanzu.
Insha Allah ta'ala.
To, kamar takamamme nan Zamfara, yaushe aka fara noman wannan birana?
Kamar ya kai shekara 7 baya, akwai wani mutum ɗaya wanda da shi ne ciyaman na jihar Zamfara, na manta sunan shi, ya noma ta ya kai sau ɗaya, biyu, uku, sai dai bai kawo mu ci gaba ne kawai a matakin national. Shi yakan noma ne na ƙasa, yakan noma ne ya amfani gare shi, bai wayar ma al'umma kai domin su shigo su ma su noma su sama fa'idanta.
Matakin ƙasa.
Yawwa.
Bari mu koma ɓangaren yadda ake noma ta.
Na'am.
Mun ji kamar yadda ka yi bayani, shi ma ciyaman na Tsafe ƙarin haske yadda ake noma ta ƙwara biyu biyu da kuma lokutan da ake noman. Ƙila cikin wannan wata na Julai zuwa Agusta. Ƙwarai da gaske. To, kamar tana ɗaukar adadin lokaci ko wata nawa kafin a kai ga girbinta?
To, ita dai Na'am, ita dai sunflower, kamar yadda shi chairman na Tsafe ya magana, ana noma ta ne, ana fara shuka ta ne a watan 7 zuwa watan 8. Ba lokacin da ruwa ya fi yawa na lokacin ake shuka ta. Ba za ta samu damuwa ba, za ta fita yadda ake buƙata. Kuma ana shuka ta ne 10 cm tsakanin shuka da shuka.
Rata.
Eh, rata tsakanin shuka da shuka ana shuka da 10 cm. Ba ta bukatan taki da yawa. Takin da za a iya sa mata bai wuce a sa mata super ba, shine ake ce mishi SSP, ko kuma a sa mata 20 10 10 NPK. Wannan takin shine shi ma dan kaɗan ake sa mata, ba ta son taki da yawa. Sannan idan aka shuka ta, yanda wake ke fita yana fitar da kunne, haka take fita. Kwana 2 na uku ta fita. Sannan kamar yadda ka faɗa, wani ya yanayin duration ɗinta, kwanakin ta ko lokacin take ɗauka, To ba ta wuce wata 2, wata 3 Idan aka shuka ta.
Lokacin da take ɗauka ta nuna. Idan aka shuka.
Domin lokacin ta fara buɗe kai, ta fara ƙunsan kai, ba ta son ruwa. A lokacin ana son ruwa ya ja baya, kamar yadda wake yake yin tafiyarsa. So da zaran ruwa ya ja baya, ta fara kunsan kan na 'ya'yanta sun fara fita, idan ruwa ya taɓe shi, to yakan lalace. Yakan lalace. Sannan kamar yadda na yi bayani da azu, akwai kaso-kaso da muke da shi, kashi-kashi da muke da shi na sunflower a Najeriya, birana. Muna da Samson 1, akwai Samson 2, akwai Samson 3, akwai Samson 4. Kowanne akwai kaso da muke da shi. Akwai wanda ya fi fitar da mai, in mai ake buƙata ya fitar da shi. Akwai wanda kuma tunkuza ya fi fitarwa.
Don haka ya danganta da abin da mai da hankali a kai.
Abin da ake buƙata. Eh, ka kamar masara, ita ma akan yi magana cewa wannan yar gidan gona ce ko mai aure ce, tafi gari, a wannan tafi auki, kamar misali haka take ita ma sunflower.
A to, kamar sauran amfanin gona, nukan ga idan aka noma su akan cakuɗa su da wasu a cikin gona ɗaya.
Na'am.
Ita ma birana takan yadda da haka, koko sai dai a keɓe mata gona ita ɗai za a shuka?
Wato duk shukan da kaga an cakuɗa, a ƙa'idan noma ba a son a cakuɗa shuka da shuka. Ɗan Najeriya ne da ke al'adan cakuɗa shuka da shuka. Domin ka shuka masara da dawa, dawan takan fi ƙarfin masara ta kwashe takin da aka sami ko kuma amfani abincin. Ko yaro ne ka sa musu, ko dabbobi ne ka sa musu abinci, wanda ya fi ƙarfi shi ke ci.
Cin ƙwarai.
So a ka'idan shukan noma, shi kaɗai ne.
Duk abin da za ka noma ya zan shi ɗaya ne za ka
Sai dai akan samu shifting cultivation.
Bana ka yi kaza.
Bana ka yi, shekara ka canza da ka yi, akan samu wannan. Amma ita an fi so a batta ita kaɗai gonanta. Insha Allah ta'ala.
Kamar yadda sauran amfanin gona su ma in son samu ne, Haka ya kamata.
Kamar yadda sauran crops a basu su kaɗai. Kwarai kuwa.
Masha Allah.
Sannan kaga ganyenta, ita kusan komai nata ana amfani da shi.
Yawwa, wato ina ga ita ce tambaya ta gaba.
To, na'am.
Me amfaninta? Duk da mun ji ɓangaren mai, kamar shine amfaninta mafi girma daga cikin amfanonin da take yi, ɓangaren mai da kuma dussa.
Na'am. Na'am.
Bayan nan sai kuma me?
To kaga akan yi mai da ita na farko. Alhaji Jamilu, ita sunflower, in anda Allah zai arzuta ka shuka hekta 1, to za ka yi mamaki. Dan tiya, dan keji 2 ka shuka, sai kana maganar neman tiya buhu 10.
To, akwai auki.
Akwai auki. Shi yasa kaga kamar yadda Tsafe yake magana, ita cash crop ne ga yanzu nan kawai ture zabo kwashe kwai ne. Kana da kayanka zaka samu. Kaga zaka samu mai, Za a samu dussa da za a yi abincin dabbobi, abincin kaji haka da sauransu. Sannan ana yin man shafawa da ita, ana yin shampoo da ita, ana yin Chinese bomb da ita, ana yin cake da ita, ana yin magunguna na diabetes, hypertensive. Muna da wata a nan Kano, Malama Jamila, ita ma takwararka ce. Tana yin mai, tana yin magunguna da sunflower.
da ita
Recommended magunguna wanda gwamnati ta
wanda kila ma hukumar NAFDAC ta
Duk akwai NAFDAC. Ta tantance su. Magunguna irin na native ɗin nan suna sha na gargajiya, kamar na gargajiya, amma za a gan shi na tura kamar na bature.
Wato amfanin dai yana da yawa.
Tana da amfanoni da yawa matuƙa.
Masha Allah. Malam Bello Mamman Tsafe, ya kaga karɓuwar wannan tsiro ga al'ummar jihar Zamfara, musamman yankin ku na Tsafe, musamman aikin yekuwa da wayar da kan jama'a da kuka dukufa ga aiwatarwa yanzu?
Masha Allah. Kamar da na ma bayani, da aka ƙirƙira wannan ƙungiya, mun je wurin masu ruwa da tsaki na harkar noma a nan jihar Zamfara. Mun je CBN, mun je Federal Ministry of Agriculture, mun je ita State Ministry of Agriculture. So bayanin da duk inda muka je, saboda ita wannan sabon abu ce, ana son mutane su santa, su san amfaninta, sai suka ƙarfafa mana cewa mu yi awareness.
Wayar da kai.
Wayar da kai kenan. To alhamdulillahi, shi batun wannan awareness din, kamar yadda shi chairman ya ce ma, ko ni kaina lokacin da aka zo aka ce meye sunflower, sai da na shiga internet na yi browsing ɗinta na gani, sannan ma na taɓa ganin ta a idaniya. So gwargwado insha Allah mutane mun fara musu bayani yadda take, amfaninta, ko mutane suna karɓar shawarwarin da muke ba su. Eh, lalle gaskiya idan gwamnatin tarayya za ta ba da abin take bayarwa na harkar noma, insha Allah za su shiga. Kamar in baka misalin waken suya, shekara 10 ko 15 da suka wuce, don kusan in ce ma ni na gadi noma ne, ba wai na ɗauki noma saman titi ba ne.
Ba sai kai ba.
Eh, saboda idan ba zan manta ba, tun 1990, ina shekara 5 lokacin a duniya ko 6.
Shekara 1990.
Eh, 1990. Babana tun da na tashi shine da ya ritaya aiki, shine sarkin kudin Tsafe, cikin garin Tsafe. So ban taɓa gani ya sai gero ko dawa ko masara.
Sai dai noma.
Duk abin da geron, duk kunun da muke sha gida da geron Ko tuwon da za a ci, duk waɗanda ya noma ne.
ko tuwon da za a ci.
Tun muna yara yana zuwa da mu gona, muna watsa taki, muna yin gwargwado dai noman wake, waken suya da dawa da masara. Insha Allahu babu wanda zan ce wai ban iya shi ba.
A cikin shi ka tashi.
To kuma ita wannan sunflower din, yadda ka san zaka noma waken suya, ko in ce ma akwai wata abu ake ce ma gujiya, ƙwaruru.
Ƙwaruru ya.
Ita ma ba ta son taki sosai. To haka ita ma wannan sunflower din, idan ka sa mata taki sosai, sai dai ka kwashi kara.
Amma dai ba za ta
Yawwa. So mutane suna jin wanda dama ce shi manomi ba kawai abin da ke so ya ji da an ce mashi ai wannan abu ba zai ci taki da yawa.
Ƙwarai, saboda taki
Kaga ga sauƙi kenan, yawwa. Sannan kuma in ƙara nanatawa, ita cash crop ce. To kuma shi ɗan Najeriya, ko ko in ce ɗan adam, da an ce mashi abu yau zaka shuka shi, idan ya fito gobe zaka anshi kuɗin gobe. To ɗan Najeriya haka yake son ji. Mutane duk inda muka je wurin su muka musu wannan bayanin, ita cash crop ce, sai su yi na'am da ita. Insha Allah kuma muna samun na'am ɗinsu sosai sosai.
Masha Allah. Malam Abubakar Muhammad, har yanzu dai game da noman shi wannan tsiro na birada.
Na'am.
Shin a ɓangaren aiki, labour kenan a turanci, tunda bayan maganar taki akwai maganar shi labour ɗin, yana cikin abubuwan da manoma kan yi la'akari da shi.
Na'am.
Akwai abin da kila noma guda kuma noma biyu da kayi mashi shi kenan, in Allah so sai dai girbi. Me sha'anin ta ita? Tana buƙatar noma kamar guda nawa kafin a girbe ta?
To kamar da na siffanta maka da waken suya, ita ma kusan kamar haka take. In kai mata noma ɗaya ka sallame ta. Da ka yi mata noma ɗaya ka sallame ta. Shikenan, ita tsawo take. Shi daman kuma ciyawa, duk abin da zai rufe shi, kashe ciyawa yake. Duk abin da ciyawa shi yasa ta fi ƙarfin shuka, to zai ma shuka lahani. Amma da zaran abu ya ɗaga, dan ita ɗagawa take ta buɗe, ta buɗe ta yi ganyayyaki, to babu yanda za a yi ciyawa ya samu tasiri a ƙasa, sai dai ya mutu. Da an mata noma nan ta miƙe, shi kenan an wuce gurin.
A matakin duniya, mun ji ƙasar da ke sahun gaba wajen noma wannan birada. A Najeriya wace jiha ce ke sahun gaba yanzu?
To a yanzu haka a dai Najeriya, kaga Kano na ciki, Kwara na ciki, Kaduna ma ta biyo baya.
Ko kuma in ma fara, in ma ban yi ba, in fara kira maka Kaduna. Kaduna ita ce na farko, sai Kano.
Sai Kano.
Abin da yasa Kaduna ta zama ta farko, kaga cibiyar Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, akwai wani cibiya da ke karkashinta wanda IAR, Institute of Agric and Research, na bincike da bunƙasa harkokin noma. Sukan noma ta, ina ganin filaye da suke da shi da suke noma wa'innan varieties din, ina ganin zai yi kusan, in na ce yayi kai kusan girman Gusau, ba zan yi ƙarya ba. Saboda ni ban san adadin, ganin ido na, na ga varieties kala kala Wannan Samson 1 da kake ji, bi ma'ana Samson Samaru 1.
wanda ake noma. Ok, shi abin da yake nufi Samson na Samson Samaru.
Ko masara ka ji an ce Soma 1, Samaru ake nufi. So Samson 1, Samson 2 varieties ne.
Na inda Cibiyar take kenan.
Yawwa, na inda cibiyar take. Amma shi ɗaya, biyu, ukun nan daga ƙasan waje aka zo da shi. To a nan za ga suna da gona manya-manya da suke nomanta na sunflower nan gurare daban-daban. Kamar shekara da ya gabata da aka samu fari na ruwa, ina ganin har ɗan ban ruwa suka yi ma shi wannan birana a can Zaria. So gaskiya Kaduna tana ɗaya daga cikin ƙasa, jiha da take noman sunflower fiye da tunanin mai tunani.
Akwai amfanin gona da sukan yi lokacin damina da kuma aka yi noman rani.
Na'am.
Ita ya sha'aninta, aka yi noman raninta?
Akan noma ta da rani, akan noma ta da damuna. Akan noma ta da rani, akan noma ta da damuna. Wato duk wani abin da ake yi da gyaɗa ana yi da ita.
Ana yi da ita.
Sannan ita kuma akwai abin da ake yi da ita ma ba a yi da gyaɗa.
Kamar me? Ok, duk da ka ɗan lissafa su yadda aka yi.
Ana yin mai na shafawa da ita.
Na shafa ƙwarai.
Ana yin Chinese bomb da ita. Ana yin cake da ita.
Ƙwarai, ana magunguna.
Ana magunguna da ita. Sannan yadda ake soya gyaɗa a sai da shi haka, akan soya ita ma a sai da ita haka. Gurare daban-daban, Jos haka sukan siyar. Aka ga ana yadda ake kulle gyaɗa a titi, ana ci, ana sai ana ci, ita ma haka ake yi.
A wannan ɓangare namu, kamar yadda bayani ya gabata, za ka ga wannan kamar sabon abu ne, tunda kamar yadda shi ciyaman na Tsafe ya ce har yanzu ma ba a soma noman ta a yankin ƙaramar hukumar Tsafe ba. Wanda kuma yan abu ya zo yana sabo, akwai fargaba ga manoma na kila idan mutum ya noma, kasuwar da zai kai ya sayar da abun nan cikin kadari, kila za ta iya zama damuwa gare shi. Me wani tsari kuka yi ta wannan ɓangaren?
To a gaskiya dai, kamar yadda aka yi bayani, a dama ita Najeriya, ko kuma ce shi president ɗinmu, A shugaban wannan Alhaji Bukar Jibril ya tattauna da off-takers kake magana.
Shugaban ƙasa. Ok, na ƙasa, shugaban ita wannan ƙungiya ta manoma na ƙasa.
Wato kuma ko da mu lokacin da muka yi ziyara CBN nan Gusau da Federal Minister of Agriculture su Dr. Raji, Prince Raji, da su shugaban ZADP, mun tattauna akan in manoma suka noma, tunda sabuwar abu ce, ya za su yi
Ka abu su da ita.
Eh, kar a basu ita. Muka ce ba su da damuwa, muna da off-taker, muna da masu bukatan ta sosai daga nan gida Najeriya har zuwa waje. Akwai masu bukatan ta. Da yanzu da zaka ce mana ga ton kaza na sunflower, in Allah da za a zo a auna ta, a ba da kuɗin a kwashe ta. Ba a da damuwa wajen ya za a siyar da ita. Babban burin mu manoma su fito su noma ta. Idan yau manoma suka fito suka noma ta, suka fara ganin da sun noma kuɗi ya shigo, da sun noma su kuɗi ya shigo, to ni ne maka alƙawari, insha Allah, ina maka albishir, insha Allah sai an rage noman masara a ƙasar nan da su waken suya.
Ka san shi manomi duk abin da zai kawo mashi kuɗi kusa shi yake shi abin da ke jawo hankalin shi ƙwarai da gaske.
yanzu yanzu
Don haka wannan amsa tana da matuƙar muhimmanci. Amma na Bakar, ban sani ba ko akwai wani ƙarin haske da za ka yi, kana daga hannu ƙwarai.
Kamar yadda na ce ma, ka san wannan ni na ce ni manomi ne, ba na saman titi ba, na gadi noma ne, gidanmu na isko ana noma.
Malam
So na yi research kan ita, bincike kan ita wannan sunflower ɗin. Kuma da muka je wurin babban bankin Najeriya, reshen nan jihar
Najeriya.
Zamfara.
Reshen Zamfara, shi DFO, akwai wani sashi da ke kula da harkar noma. Ya muna bayani kan cewa idan duk noman da za a yi, idan ana so a samu riba ko wani abu, to a yi cluster farming, abin da ake ce ma noman Noman game.
Game.
Shi ake ce ma cluster farming, kamar mu 10 ko mu 20 sai mu yi noma tare da. To ita shi babban bankin duniya, wai babban bankin shi nan, idan muka noma ta, idan aka yi wannan program din, su za su nemo waɗanda za su sayi daga ƙasashen waje, saboda ƙasar waje sun yi amfani da shi, kamar da shi Malam Abubakar ya ce, tun da suka gano amfanin shi.
Ce su taho mana gidanmu.
Idan za ka bi tarihi, lokacin an yi dala Gyaɗa a Kano.
gyaɗa.
Amma har yanzu kaga tunda suka Yawa, nan Gusau.
Hadda nan irin nan Gusau ƙwarai An yi ƙwarai.
Shi yasa ma har su tura ai suka kawo titin jirgin ƙasa a jihar Zamfara. So insha Allah idan aka yi wannan program din, su Anchor Borrowers su za su yi partnership, za su yi haɗin gwiwa da ƙasashen waje waɗanda za su zo su karɓi wannan abu. Saboda haka su Yawa, duk kadari shi manomi insha Allah ya sha kurumin shi da ya noma ta, ta dai kai kawai, ya yi addu'a ta kai, da ta kai insha Allah ta zama kuɗi.
Ana sayan ta kadari. Akwai wani haske na kila kadarin ta yanzu a kasuwar duniya?
Kamar yadda ya kai, bari dan ƙara haske kafin nan. A ita ba sai ma an fitar da ita waje ba, a yanzu haka a Najeriya akwai masu ana nema.
Nan cikin gida akwai masu
Kamar yadda ake updating, ake dan ƙara, ana updating din al'amura, ita kanta yanzu a Najeriya ana neman ta, kuma ana so mutane su gane amfani da ita wajen girki, wajen amfani da ita wajen sassarrafa ta ta hanyoyi da mabambanta. Kamar da ya buga maka misali, ziyarar da muka kai Federal Minister of Agric wajen Prince Raji, ya taba bamu wani misali, ya ce shi yana noman sunflower, mutumin Kwara ne. Ya ce shi yana noman sunflower, ya ce da ya gan mu ya ji daɗi, ya ce domin da za ka ɗauki man sunflower ka ije matarka a ɗaki gwangwani ɗaya, ka ɗauko wani mai daban ka ije shi, ka ce ta girki, idan ta yi girki da na sunflower, daga shigowanka za ka ji kanshi, kuma da zaran ka ce ta ƙara ɗaukan wani ta girki da shi, Shi za ta ɗauka.
Shi za ta ɗauka. Saboda ta ga bambanci.
Saboda za ta fi gane fa'idan shi, kuma kaɗan ake sa a girki ya isar da saƙon da ake buƙata, bi ma'ana yi yalwa.
Sannan kila ga ɗanɗano.
Ga ɗanɗano. Ka ko mata suna matuƙar buƙatan a ce yau za su minimize abu, su sa kaɗan ya kai inda ake buƙata.
Musamman wannan yanayi na matsin tattalin arziki da ake kuma da shi.
Ƙwarai kuwa. Sannan kana magana akan cewa hanyoyin da za a bi wajen ƙara inganta wajen siyar da shi kenan, wajen samun kuɗi ga manoma. Tabbas a duniya da Najeriya, idan yau da manomi zai noma ta, za a samu ci gaba sosai. Kuma abinda mu muke kira ga manoma, ba sai sun jira Anchor Borrowers ba. Yanzu kamar mu a matakin mu na association, ba ma so a jira sai an gwamnati. Yana da kyau a komai yanzu mu zama self reliance, mu zama muna dogara da kawunan.
Ƙwarai, abin da muka iya.
Yawa, sauran ƙasashe da suka ci gaba sun ci gaba ne ta hanyar nan. Idan muka ce komai sai mun jira gwamnati ta yi mana, to gaskiya mun makara. A ƙarƙashin haka ina kira ga hukumomi da gwamnatoci, musamman gwamnatin jihar Zamfara, yana da kyau ta tattauna da Bankin Najeriya akan taimaka ma manoma masu ƙaramin ƙarfi domin su samu daman mallakan wannan iri da taki don su noma sunflower, wanda zai ƙara rage raɗaɗin talauci a kan wannan al'amura. Kuma kaga idan yanzu ni na ce zan noma hekta 5 na sunflower, Malam Bello ce zai noma, Alhaji Jamil kace zaka noma hekta 5 na sunflower, muka ce ba sai mun jira gwamnati ba, mu za mu noma da kawunan mu, to in Allah ya yarda mun rage mu kawunan mu wani raɗaɗin talauci.
Sannan ita kanta gwamnatin ta ga hubasar da aka yi, ta gano alfanu abin, ko ba ce ta shigo ba, za ta shigo, don zai taimaka wajen samun kuɗaɗen shiga.
Ai ita daga cikin manufofin gwamnati, aims and objectives ɗin gwamnati, shi kai da kanka ku fara miƙewa.
gare ta ƙwarai.
Ai mu ne gwamnati. Sai mun miƙe, mun yi wani hoɓɓasa, Sai ta tallafa.
Ƙwarai, sai ta tallafa.
Duk abin da ake buƙata, in ba mu hoɓɓasa ba a kai, ba mu agaza ba, babu yadda za a ce ta taimaka. Za ta zuba kuɗinta ne yana ta tafiya a iska?
Ba wani tasiri.
Ai babu tasiri.
Gaskiya.
Yanzu ni da kai mu nemo namu, kowa ya in mu za mu haɗa, mu haɗa, mu samu gona hekta 5, 10, mu noma, mu gani abin da result ɗin ya bamu. Mun ƙara samun ilimi tunda sabuwar abu ce. Mun samu ilimi. Nakan ba mutanen mu shawara, ko da ƙwara biyu ne a gida ka shuka a tukunya, ka ƙara samun ilimi a kanta, in ma baka da gonar za ka shuka. Ni ma gadon gona na yi, ni ma na taso gadon noma na yi.
Kamar da Malam Bello.
Noma na taso na gani ne tun kafin ya auren fari nake noma. Tun kafin ya aure in san wai zafin iyali ina noma. To kuma kaga balle yanzu ga kuma alhamdulillah.
Yanzu shi fi ilimin mai wala.
Allah ya sa mu dace.
Masha Allah. Ya akwai tambayar da na yi ta magana kadarin ta ɓangaren farashi.
Farashi.
Kila a kasuwa.
Yawa Yanzu haka farashin ta a kasuwa idan kai 48,000 da 49.
Duka buhu.
Duk buhu. So kaga kamar yadda ɗazu na buga maka yanzu misali, mutum ya noma, ya sai keji 5, ya shuka ta, ta bashi kowane keji ana sai da shi a around kuɗin shi bai wuce naira 650 zuwa 700. Ka sai keji 5 ka shuka, Allah ya baka buhu 10, 12, 13.
Keji 5.
Kwarai.
In ka samu wannan, ka gaya min 49,000 so 15.
Kuɗi ne.
Kuɗi ne. Manomi zai ga a ciki gaba ɗaya abin da mutum zai kashe ba wani kuɗi ba ne zai kashe a gona. In gona taka ce kai, ko haya ka ɗauka na gona, abin da za ka yi mata ba wani kuɗi za ka kashe ba.
Gaskiya akwai riba ba kaɗan ba.
Akwai riba. Akwai riba. Tabbas.
To masu kallon mu, kada dai ku shafa, kuna tare da shirin Me Muke Ciki na tashar NTA Gusau, inda wannan makon muna tattaunawa ne game da noman sunflower, wato birana a Hausance. Kun dai ji matashiya game da menene wannan tsiro na birana, ya ake noman shi, me alfanun shi, da kuma kadari da darajar shi a kasuwa ta Najeriya da ma matakin duniya baki ɗaya. A kusan lokaci yayi da za mu shiga gaba ta biyu ta wannan shiri. Bari in koma ga shi mataimakin, ko kuma in ce shugaban wannan ƙungiya ta manoman birana reshen ƙaramar hukumar mulkin Tsafe. A kawo yanzu akwai wani ƙoƙari da kun yi na haɗa kan manoma? Ka yi magana a shawarar da shi Babban Bankin Najeriya ya baku na a yi tsari na abin da ake ce ma cluster, idan an samu manoma sun yi noma a game wuri guda. Akwai wani yunƙuri da kun yi na tabbatar da hakan, musamman a yankin ka na Tsafe?
Assalamu alaikum. Insha Allah, wannan magana da kai na shi batun cluster farming din, so ka san yanzu cikin halin da ake ciki a jihar Zamfara, amma alhamdulillah an fara samun sauƙi.
Ɓangaren tsaro?
Ɓangaren tsaro. Ita Tsafe Local Government tana da cikin local government inda take da wannan barazana ta shi harkar tsaro. Idan ban manta ba, gonarmu tana kan hanyar Tsafe inda sojoji suka taɓa zama. Muna shuka waken suya da dawa a wurin. So mun fara tunanin za mu zo mu yi cluster farming din, wato noman haɗin kai. Amma saboda rashin tsaro, yanzu wannan gona bayan nake ma wannan shekarar ban ma noma ta ba. Kuma saman titi take.
Ba ƙarama ba ce.
Ba ƙarama ba ce. Insha Allah wannan gonar abin da ake kiran swahiya, kamar ce hekta 1. Swahiya 9 ce, hekta 9 ce wurin guda.
Tana da yawa.
To insha Allah in bancin da wannan matsalar tsaro, da wannan shekarar insha Allah da mun noma ta. To amma saboda rashin tsaro, amma insha Allah wata shekara mai zuwa, insha Allah za mu noma ta a wannan gona da gaya ma za mu fara yin shi wannan cluster farming ɗin.
Muna fatan haka. A ciyaman, a matakin sauran ƙananan hukumomi akwai wani tsari na wannan cluster farming ɗin?
Eh, alhamdulillah, akwai tsari da muka yi a matakin jiha. Mu State Exco akwai tsari fili da muka samu a nan FUG, saboda kamar yadda chairman ya magana na Tsafe, matsalar tsaro. So nan FUG insha Allah muna tunanin akwai tsaro. Akwai guri da muka samu wanda wannan watan insha Allah muke tunanin za mu yi shuka a matakin jiha. A matakin ƙananan hukumomi muna da local government da ya shafi Zurmi da Bakura da Anka da Maru, wanda su ma sun yi magana suna son iri za su shuka a wannan watan zuwa watan da za mu shiga, domin su ma su fara gwada mutane su gani. Wato wani abin al'ajabi, Alhaji Jamilu, shi sunflower idan ka shuka shi, da yawa wasu za su sha kawai fulawa ka shuka a gona.
To, da ya kila da za a ga.
A Zaria da wasu jihohi. Mun yi meeting a Abuja kwanaki, wasu haka za ka ji ciyamomi na state suna ba da labari, wata kawai sai ga saurayi da budurwa sun zo sun tsaya jikin fulawan, sun ɗauki hoto, saboda abin akwai ban sha'awa. Shi lokacin kuma da ya fara Fulawa ce kawai.
ɗauka kawai fulawa ce.
Lokacin da ya fara fitar da kan nan, Wannan furen.
da waɗannan furannin.
Wasu yara in ba a yi wasa ba, inda akwai yara, sai ga su kuma suna ɓalla kan.
Saboda yana da sha'awa.
Abin akwai ban sha'awa. Sai su ɓalla kan suna ta wasa da shi, suna ganin abin sha'awa ne. So gaskiya shi sunflower ya gaji haka, yana da abin ban sha'awa, yana jan hankali. Abu ne mai jan hankali.
Na'am. Yanzu taki na gida.
Na'am.
Tana karɓa ta?
Sosai.
Na'am.
Ai idan guri is fertile, yana da gamsasshen taki na gida a gurin ma, bola ko wannan, ko baka sa komai ba na takin zamani, abin ka zai Hankalinka kwance, sai dai ka ji kuɗinka a hannu.
Hankalinka kwance. Masha Allah. Wannan batu na ƙoƙarin ganin al'umma, musamman manomanmu, sun rungumi noman wannan birana.
Na'am.
Kamar yadda kuka yi bayani tun farko, wayar da kai shine abu mai matuƙar muhimmanci a wannan Ƙwarai da gaske.
Awareness sosai.
Sannan idan ana son wannan wayar da kai ya tasirin da yake buƙata, akwai dangogon mutane da ya kamata ku riƙa.
Na'am.
Kamar irin su shugabannin manoma, a ce sarkin noma, da kuma sarakuna a matakai daban-daban.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani yunƙuri kuka yi ta wannan ɓangaren?
A dai nan jihar Zamfara, gaskiya mun gode ma Allah madaukakin sarki saboda mun yi ƙoƙari sosai. Na farko, duk abin da za a yi na harkan wayar da kai, kamar yadda ka faɗa, sarkin noma babanmu ne, Alhaji Hassan, babanmu ne, Ɗan shi abokina Mansur Sarkin Noma shine mataimakin sakataren mu na wannan ƙungiya ta jihar Zamfara. Sa'annan shugaban manoma na ƙasa wanda yake kula da jihar Zamfara, Prince Raji, muna tare da shi. Sa'annan shi kan shi shugaban harkar sashen bincike na noma na jihar Zamfara, ZADP, Kwamar Garba Bala, muna tare da shi. Mun sha haɗuwa da shi sosai a Zaria wajen wasu programs a IAR da NRLS. Sa'annan wasu ƙananun sarakuna na Maru, wazirin Maru, duk muna tare da su. Manya-manyan sarakuna da ƙananun sarakuna muna tare da su saboda Suna ciki dumu-dumu.
suna da ciki dumu.
Kai, hasali ma mai girma His Excellency tsohon gwamnan Zamfara, Alhaji Mahmudu Shinkafi, yana da cikin patrons na wannan ƙungiya, uwayen ƙungiya na nan Zamfara, insha Allah ta'ala.
Wato kusan dai kowane ɓangare kun Don tabbatar da ganin ba bar kowane ɓangare a baya ba.
Mun taɓo. a baya Na'am.
Masha Allah. Malam Muhammadu Bello Mamman Tsafe, a kawo yanzu manoma nawa za a yi cewa kila sun nuna aniyar su ta shiga cikin wannan tsari na noman birana a yankin ƙaramar hukumar ta Tsafe?
Alhamdulillah. Kamar yadda ka ce, ita wannan ƙungiya na tuntuɓi, akwai wani yayana wanda ya shigo siyasa, ana kiran shi Bello Muhammad Muzawaje. Na tuntuɓe shi, na ce mashi ga program da za a yi a matsayin shi na ɗan siyasa, kuma gidanmu gidan sarauta, saboda yayana ne yanzu sarkin Kudin Tsafe. So na ga yadda ake harkar noma ta tun ina yaro, da lokacin da aka yi program ɗin Zaka Raba Zamfara.
Lokacin gwamnatin
shi tsohon gwamnan, shi gwamnan Yarima ya yi amfani da uwayen ƙasa da sarakuna.
Tabbas. Kuma shirin ya yi nasara.
Shirin kuma ya yi nasara sosai, don ina ganin yadda ita gwamnati za ta ba sarakuna taki, su kuma sarakuna wayannan uwayen ƙasa su suka san manoma Na gunduma su na gaskiya.
na gaskiya.
Idan suka ba su wannan takin, su kuma za su mayar ne da amfanin gona. Kuma ita gwamnati za ta anshi amfanin gonar da daraja da kadari. So kaga idan ka noma shi, an baka kaya, ka noma shi, idan yana 49,000, 45,000 a kasuwa, mu muna karɓar shi kamar 50,000. Kaga ba za a baka kaya ba ka je ka sayar ka dawo da shi. To insha Allah ita wannan hanyar na bi, na fara tuntuɓar shi ya yawwa, shi ya san manoma waɗanda an manoman kirki, waɗanda suke yin noma. So insha Allah idan za a yi noman, shi za mu tuntuɓa, shi zai ba mu manoma waɗanda za mu yi wannan noman haɗin kai. Kuma insha Allah ya bani magana, shi ya ce insha Allah zai ƙara wayar da kai ga su real manoman nan.
Kuma ka ga duk wani bayani da zai hito daga gare shi, na san su manoma za su riƙa shi Sun san ba magana wasa ba ce.
za su riƙa shi, za su riƙa shi. Wasa ba ce.
Masha Allah. To muna fatar Allah ya ba da nasara. Kai maganar ƙudurin gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na ganin ta baiwa wannan ɓangare na noman birana kulawar gaske, kamar yadda wasu ɓangarora suka samu kulawa, irin noman auduga, noman shinkafa da sauransu. Kawo yanzu me ake ciki?
To, alhamdulillah, daman na yi tunanin yin wannan tambayan. Kamar yadda kowa ya sani, a dai wannan shekaran har yanzu babu wani abu da ya tabbata ga sauran commodities ko sauran tsirrai. Mai girma shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari, kuma shi ma mai girma gwamnan bankin Najeriya ya yi ƙoƙari wajen a ga an sa wannan noman birana a cikin tsari, kuma an sa ta ta tabbata na cikin commodities da za a ba, ko kuma commodities ya ake cewa amfanin gona da za a sa su cikin tsarin wanda za a ba su tallafi.
Tallafi, na'am.
Wanda kuma za mu so a ce Allah ya tabbatar da hakan, domin ita ba irin sauran shinkafa ba ne za a ce idan baka noma ba za ka je kasuwa ka siyo, ba za ma ka gan shi ba. Ɗaɗɗen gurare za ka samu Jos, Kano, Kaduna, shi za ka je ka same shi.
Shi yanzu Zamfara ko ina buƙatar shi yana da wuya.
A garin Zamfara ba za ka same shi ba, sai dai mun tura Zaria ko Kano ko Jos ko Kaduna, shine za a same shi. So kaga idan Allah ta'ala ya tabbatar yanayin ƙoƙarin da yake yi, Allah ya tabbatar, alhamdulillah. Yanzu haka mai girma president din wannan association din yana Abuja.
Shi na ƙasa.
Na ƙasa, wajen ƙoƙarin ganin dai abubuwan Allah ya tabbatar da su. Suna da tsare-tsaren tattaunawa iso iso dukkan su commodities, ƙungiyoyin manoma na amfanonin gona daban-daban. Za su tattauna akan yadda za a samu dai, domin ana gwamnati, kowa ya san gwamnati takan ba da abubuwa ne a ƙwararren Yanzu ka gaya
lokaci ya ƙure. Don kila yanzu ko an samu Sai dai magana shekara mai zuwa ko kuma
A mu kamar mu namu sunflower, idan Allah ya sa aka samu yanzu wannan watan zuwa watan gobe za mu yi shuka. Amma ka gaya mai masara ya zai yi shuka? Masu masara da sun san yadda suka samu nasu, sun dan fara rabawa a nan jihar Zamfara. Amma auduga ta ya za su ce za su shuka?
Gaskiya.
Ka gani?
Wannan yana barazana ƙwarai da gaske ga waɗannan shirarwa.
Sosai kuwa.
Shi yasa ka ga tasirin da ya kamata su yi hakikani ba sa yi.
Ba sa yi.
Don ba a samun kayan cikin lokacin da ya kamata.
Ba a samu. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa mu muka yanke mu kanmu cewa kada mu tsaya mu jira gwamnati.
Kacokan.
Mu yi hoɓɓasa mu kanmu, mu gani, mu cire a jikinmu, mu sai wannan irin mu shuka. Idan gwamnati ta bayar, fa biha wa ni'ima. Idan ma bata bayar ba, muna da shi, mun samu ilimin mu kuma mun noma abin mu, kuma aljihun mu zai shiga ba na wani ba. Amma in mutum ya ce a shi ba zai noma sunflower ba, kaga ya shigo da yawa, wasu kan shigo cikin harkan ƙungiyar nan dan dai kawai kwaɗayin kuɗi.
Wanda kuma ba shi ba ne.
Ba shi ne ba.
Ba yanda za a
Na farko, dole ɗan Najeriya ya zama yana kishin ƙasarsa. Ba duk inda zaka je ba zaka je ƙasan da tafi maka Najeriya ba. So me zaka yi wanda zaka taimaki ƙasarka?
Ka taimaki kanka.
Ka taimaki kanka, ka taimaki ƙasarka. Ai farko ake tunanin ka fara taimakon ƙasarka. In ƙasarka ka taimake ta, yanzu kamar misali a tarbiyya ne, ka ce ka bar ɗan makwabcinka yana lalacewa, kai kana gyara naka. To idan wancan ya lalace naka ya gyaru, shi wancan zai zo ƙara ɓata naka.
Kwarai da gaske. Abin da
So shi yasa na fara cewa ka taimaki ƙasarka.
A al'ummar mu yanzu.
Ka gani, idan kai ƙoƙarin me na noma, yanzu na noma kaza, wajen noman nan ma masu noma zaka biya su, za su amfana, kuma za a gani cewa a wannan sabon abu ne, ka shuka sabon abu. Amma ka ce idan ba za a yi program ba, to kai bari ka je ka shuka masara, to waye hana ka? Ka nuna daman ba kishi kake yi ba, ka shigo ne idan an baka kaya ka cinye.
Kwarai, ba noman.
Ba noma za ka yi ba. Kaga wannan ba ma bukatan irin wannan, ba masu kishin kasa ba ne.
Gaskiya ne.
Duk inda ka je dole kai kishin kasan ka. To shine muka kiran mutanen mu su so su noma abin nan da kansu kafin gwamnati ta bayar. Idan gwamnati ta bayar da iri, in har lokaci bai kure ba, sai mu ƙara shukawa. In lokaci ya kure, sai mu ije sai shekara mai zuwa mun dai noma.
Kai maganar gwamnatin jiha.
Na'am.
Takamaimai ita gwamnatin jiha wace rawa ya kamata ta taka a wannan fage?
To a hakikanin gaskiya gwamnatin jiha tana da dama da za ta yi taka rawa da yawa. Na farko, ita karan kanta, tunda tana da hukumomi masu kula da harkar noma, za ta iya ba su dama a je a siyo wannan abin a raba ma manoma, ba ko da tallafi ne ko bashi, su noma. In sun noma su kawo ta siyar ga wannan da off-takers ɗinmu. Kaga ta samu kuɗi, ta siya gurin manomanta, kuma ita ma ta samu wani abin shigarwa, harkan kasuwanci ya shigo. Ko kuma ta ce ta ba manoma su noma su kawo mata kaza. Sa'annan ita kanta za ta iya taimaka mana ta dinga raba wannan abin yadda take ba da gudunmuwan taki da sai irin nan, ta ce ta ba ZADP su raba ma manoma na gaskiya masu noman wannan abin. Yanzu haka a nan jihar Zamfara muna da masu manoma da za su noma wannan abin, manoma 8,730.
Yanzu haka?
A yanzu haka.
A record na?
A record ɗinmu, wanda za su noma wannan abin. Wanda a satin da ya gabata shi mai girma Comrade Garba Bala ya kira ni ma yake haɗan da dakta cewa akwai wasu manoma da suka zo su ma sun taɓa noma wannan abin, kuma suna so su ƙara samun awareness akan al'amuran nan, kuma za su shigo cikin harkar mu su tafi tare da mu. So kaga ashe banda adadin da muke da shi, muna da wasu adadi da suke ƙara buƙatar su shigo su tafi tare da mu. Don duk inda ka ga mai kyau, insha Allah akwai gurɓatacce. To muna da masu kyau da suke so su noma sunflower, insha Amin ya rabbal.
Allah ya karfafe su. Malam Bello Mamman Tsafe, a matakin ƙananan hukumomi, me kuke kallo a matsayin ƙalubale ga wannan yekuwa da wayar da kan manoma da ake yi na su rungumi noman birana?
Masha Allah. Abinda muke yi, kusan kamar in dawo baya, na ce mai matsala, babban matsala da ke damun mu Matsalar tsaro.
ita ce ta tsaro. Wai bayan ita?
Bayan ita, su matsalar mutane, wasu suna jin tsoron su noma ta a ba su da ita. That's number one matsala. So abin da muke ta ƙara nuna musu, har shi yasa na yi involvement, na cewa zai involvement ɗin shi uban ƙasa da yake yayana ne, da shi ma wannan yayan nawa guda. To da yake su manoman Tsafe suna noma, sun fi noma gero, waken soya, dawa, doya, albasa, duk suna noma. So wannan ina ta ƙoƙarin ina nuna musu amfanin shi wannan birana ɗin. Kuma insha Allahu kusan ina da cikin database ina da kusan manoma kusan 2,000 da na ba su kai rijista. Insha Allahu za su fara noma wannan ita sunflower ɗin.
Masha Allah. Muna ta magana alfanu alfanu na wannan noma.
Kusan duk abin da za a ce yana da alfanu, kila akwai rashin jin daɗi ne, kila ɓangare, kila yan bata yi daɗi ba, yanayin matsaloli da aka ɗan samu tattare da shi. Ita birana, me ta matsala?
To, matsalar ta ruwa ya yanke mata bai kai ba. Na farko kenan. A ce yau ta fara fitar da kai, ruwa ya yanke mata. To, babban matsalar ta ne. Kamar masara, a ce ka shuka masara ta yi kyau, babu taki. Kaga duk kyanta zai lalace. Tunda ita masara abokin rayuwanta taki ne.
Ƙwarai da gaske.
So haka ita ma bira take, a ce an fara. Shi yasa na buga maka misali a shekaran da ya gabata, a can a nan Zaria IAR sun an samu wannan matsalar, karki sai da kuma suna ban ruwa saboda ruwa ya kai mata.
Ƙwarai, ruwan sun yanke kafin ya kai.
Sun yanke. Eh, kuma daga baya ruwa suka dawo. In baka manta ba, an yi haka. So ita babban matsalar ta ruwa ya yanke mata. Gaskiya shine. Amma batun kuma duk da ake ta magana manoma su noma a ba su da kansu, babu wannan tsarin.
Wannan
Wannan mu suka neme mu ba a daina wannan Eh, insha Allah.
babu ta yanzu. Insha Allah.
Sannan kuma ita kanta su kansu memba, idan da duk za mu dage kamar yadda na faɗa, a ce mun shuka, ka bar kowa, ka fita harkan kowa, ka je ka shuka. Wani ya gani, wani zai zo yana ɗaukan hoto, wani zai ce kai nema sai na shuka wannan, dan samun irin. Da haka da haka da haka, ai shine wayar da kai, awareness.
Ƙwarai da gaske.
Bayan da za ka ce za ka wayar da kan mutum kai kana zaune a gida, ba zai yiwu ba. Kana zaune guri ɗaya, dole sai ka yi amfani da wani abu ta media, ta baki, ta kamar yadda ka buga sarakuna, uwayen ƙasa da sauransu. Dole sai ka bi ta wannan gurare, shine za a wayar ma mutane da kansu akan abin da ake buƙata su fahimta.
mutane da
Na'am.
Wani abu mai muhimmanci shine ilimi na yadda za a nomanta a kowane mataki na noma, wanda nan maganar malaman gona ta shigo. Ya ilimin malaman gonan mu ko fahimtar su game da noman ita birana, ta yadda kila manoma za su fa'idantu, ka gane, da su a lokacin noman, tunda matsaloli kan iya bijirowa a mataki daban-daban na noman kayan ta kai, za su buƙaci kila Shawarwari na ƙwararri.
Shawarwari.
Muna da irin wannan ƙwararrun a nan jihar Zamfara?
Muna da su. Muna da su sosai ma. Kamar yadda na buga maka misali a nan jihar Zamfara, a nan Federal Ministry of Agri, kamar shi director Alhaji Raji, yana da ilimin wannan abin, kuma yakan ba mu shawara, kuma ya buɗe mana ƙofa a buɗe take, idan manoma suna da wasu shawarwari a gaggauce a same shi. Na biyu, shi nan ZADP sun haska mana, akwai dakta, akwai Ma'aruf wanda yana zaune a Kwatarkwashi, Akwai shi Kwamar Garba Bala, shi ma haka.
Kwatarkwashi, na'am. Garba Bala.
Akwai asalin breeder ZADP na nan Gusau, shi ma ya ce duk wani shawarwari da ake buƙata, ko wani abu ya shige duhu, ko wani abu, manoma a gaggauta a zo a same shi, za su buɗa. Sun ta jin daɗi ma lokacin da muka yi musu ziyara bayan mun dawo daga CBN, sun ji daɗi akan wannan gabatar da kanmu da muka yi da kuma nuna musu fa'idan noman da muka zo da ita. Suka ce su suna yi, amma sun ja baya akai saboda ba su da off-taker, ko an noma. Babban matsalar da ake fuskanta kenan, a ce off-taker wa in an noma, wa zai siya?
Wa zai siya, ƙwarai. Ka noma baka da
Wa zai siya? Sai muka ce a wannan matsalar off-taker, ranar da president muka je, shi shugaban wannan tafiya na Najeriya, an tabbatar ma kowa ba a da damuwa akan mai siya. So ba mu da matsala wajen wanda duk aka in matsala ne bijiro kan noman, muna da wanda consultant za a ce kenan ko masu ba da shawara akan harkokin noma, malaman noma Eh, sun kware gaskiya, alhamdulillah, muna da su.
Masu ba da shawara ta ƙwararru. Masha Allah. Malam Bello Mamman Tsafe, a ƙungiyance me kuke yi na kawar da duk waɗannan abubuwa, kam duk da mun ɗan ji wani daga cikin hoɓɓasa da kuka yi na kawar da duk wata fargaba daga ɓangaren manoma?
Masha Allah, a ƙungiyance duk waɗanda muka je wurin su, manoma na su Tsafe Local Government, muka nuna musu irin hotuna da irin videos ɗin da muka yi wurin zuwa nemo ilimi. Kamar idan ban manta ba, na ma bayani cewa mun je wuri uku. Mun je shi babban bankin Najeriya, wato CBN reshen jihar Zamfara, mun je Federal Ministry of Agriculture, mun je ita State Ministry of Agriculture. Waɗannan mutane da muka je, mun samu DFO na shi CBN, ya muna bayani don shi ne shi ke alhakin duk waɗannan abu amfanin gona. Ya muna bayani. Mun je shi wurin Federal Ministry of Agric, director ɗin shi ma ya ce kofan shi a buɗe take. So muna gwada musu manoman cewa mu mun je mun samu ilimin a internet, kuma mun ƙara zuwa mun je wurin masu ruwa da tsaki da State Ministry of Agric and Federal Ministry of Agric. Mun je duk sun muna wannan bayanin. Idan akwai wata matsala, Mu sheko mu zo wurin su. Kuma gwargwado wanda muka nuna wannan abu zai lalle gaskiya muna ƙoƙari na jajircewa da muke yi na wannan wayar da kai din, saboda shi ne babban matsala, rashin wayar da kai din.
Gaskiya ne. Wani abu mai muhimmanci, ciyaman, a wannan gaba shine a shirya wasu taruka inda za a haɗu da su kansu manoman, ko da a ce jagororinsu ne, a ɗan baje kolin ƙila wasu daga cikin amfanin gonar da aka samu ta wannan ɓangaren a nan jihar Zamfara da wasu muhimman bayanai wanda kila idan suka koma a yankunansu daban-daban za su isar da su ga sauran manoma.
Na'am.
Akwai wani tsari da kuke da shi mai kama da wannan?
Eh, alhamdulillah, akwai wannan tsarin wanda mun tattauna da shi Kwamar Garba Bala akan tsarin cewa ana tunanin da kafin azumi ma za a gabatar da tsarin, sai azumi ya gabato sai aka daga aka ce bayan wannan sallah za a gabatar da shi. Akwai tsarin da muke shirin tattaunawa da su manyan shugabannin manoma na sauran ƙananan hukumomi da ke nan jihar Zamfara a nan ZADP project, insha Allah ta'ala. Akwai tsarin sosai wanda shi zai taimaka, su ne za su ɗiba abin su kai ma mutanensu, su ƙara wayar musu da kai. Sannan muna ta ƙoƙarin idan har za a yi trade fair na gaba bayan noman da aka yi na wannan damunan, mu ma mu je wajen trade fair mu gabatar da abubuwan mu na na baje koli na wannan shekarar, insha Allah ta'ala.
Ku baje naku Masha Allah, to Allah ya taimaka.
Tsarin Allah ya Amin ya rabbal alamin.
Muna fatan da cika wannan Ana nuna mana lokaci na gabatowa, Malam Bello Mamman Tsafe. Ban sani ba kila ko wani muhimmin abu da ban tambaya ba wanda kaga ya kamata a ce masu kallon mu sun sani game da wannan noma na birana.
Masha Allah, muhimmin abin da baka tambaya ba ko wanda ka tambaya ma, kaga ka tambayi ina ne asalin ita wannan abin birana. Wato asalinta ita birana, ko in ce ƙasar tafi noma ta, ita ce ƙasar Ukraine. Sannan matsalolin da muke samu shine na ce ma shi wannan irin matsalar tsaro ɗin nan da yadda manoma za su je daji su yi noma. To shi ma duk muna nan muna ta ƙara wayar da kai dai, in ce ma shine dai babban muhimmin abun da muka sa gaba. Domin idan muka wayar da kai mutane suka gane, insha Allah wannan zuwa wata shekara sai kaji an ce ma ai kila akalla kai da kai kanka ka noma ta, kuma ka ba abokanka labari su ma sun noma ita wannan, saboda tana daga cikin cash crop.
Masha Allah. Kafin mu yi sallama, Malam Abubakar, a taƙaice, cikin takaitawa, ya ake noman birana mataki-mataki?
So a taƙaice, noman birana noma ne mai amfani. An ka samu irin ka gyara guri, ka shuka ta, ta fito, kai mata ciro, ka bar ta kwara ɗaɗɗai, ta kai wani lokacin take buƙatan duk abin da zaka shuka kwana 10 zuwa 11 take buƙatan taki. Idan ka sa mata taki ka sallame ta, ta kai sati 2 zuwa 3, kai mata noma inda ciya, in ba ciya ka batta sai ta kai wata 1 ka nome ta. Da ka nome ta ka sallame ta anan, sai dai ka bar ma Allah kuma ikonsa. Daga nan sai yanka, in ka girbe ka yanke, shikenan. In ka ga dama lokacin da take ta bushe ko kafin ta bushe, ganyen ana cire shi, ana yin ganyen shayi da shi. Sa'annan kuma shi 'ya'yan sunflower idan ta gama, dan tana yanda ake ce mata biran, duk inda rana ta fito bin shi take. Shi yasa da yawa inda aka shuka za ga mutane suna tsaya suna kallo saboda abin sha'awa. Wannan shine a taƙaice. Kafin rufewa, ina dan miƙa kokon baran mu ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun. Yana da kyau a ce an sa wannan tsari na sunflower a nan jihar Zamfara, a mai da hankali a ba manoma su noma wannan abin domin ƙara farfaɗo tattalin arzikin jihar Zamfara. Wannan shine abin da zan faɗa a ƙarshe.
Masha Allah. To duk da ka ce kafin rufewa, me kiranka ko abin da za ka rufe da shi musamman ga su al'ummar jihar Zamfara? Mun ji ɓangaren gwamnati.
To game da al'ummar jihar Zamfara, na farko sai mun cire ƙyashi. Mutanenmu na Zamfara suna da ƙyashi da son kai da rashin son cire nasu su yi amfani da shi.
An ce da ruwan ciki akan rijiya.
Akan ja Rijiya. To sai mun cire namu gaskiya, mun je mun siya irin nan mun shuka mu gani. Wannan idan na shuka nawa ne, babu wanda zai zo ya ƙwace ce na shi ne. Gwamnati ba za ta ce sai na kawo ba, nawa ne. In har ina kishi in gwada mana, in je in yi, tunda an ce abu ne da fa'ida, in gwada an gani. Ai shi da rayuwa try and error ne, akan gwada ne a gani yaya za a yi. Duk abin da za a gaya maka in ka gwada ka gani zahiri shine.
Kuma duk wanda bai iya gwada ba inda zai.
Ba inda zai je. Shine ake cewa ilmul yaqin. Sai ka gwada ka tabbatar gashi nan shine kaza.
Masha Allah.
So wannan ina kira A yi haƙuri, kowa ya dage, ya zage damtse. Idan kowane jiha, kowane karamar hukuma za a samu mutum biyar biyar su ce sun noma kawai don al'umma su gani, su amfanu, kowa ya ji labarin na samu kaza wannan shekara, na samu kaza, to shekara mai zuwa zaka ji labari.
To masha Allah, kuma fatan mu yadda jihar matakin ta yake noma shine abin alfaharin mu. Jihohin nan da ka lissafa, Kaduna da ina na su ne gaba. To nan gaba kaɗan ya zan Zamfara ita ce gaba.
To fatan mu kenan, fatan mu kenan Zamfara zama gaba, tunda farming is our pride.
Kwarai da gaske. To muna fatan haka.
Insha Allah. Allah ya sa.
To masu kallon mu, kun dai ji kuma kun ga yadda ta kaya a shirin Me Muke Ciki na wannan makon, wanda ya tsokaci game da noman birana, wato sunflower a turanci. Ya ake noman wannan tsiro, me alfanunta, da kuma sauran ababen da ke da alaƙa da wannan batu. Muna fatar kun amfana da waɗannan bayanai. Insha Allahu nan gaba kaɗan za mu sake gayyato waɗannan baƙi namu don mu dasa akan inda muka kwana game da wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci. Muna fatar ba jin ba kawai, za a yi amfani da ababen da aka jin yadda ya kamata don amfaninku da kuma amfanin jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. A madadin bakin namu, Malam Abubakar Muhammad, shugaban ƙungiyar manoman birana ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Malam Abubakar, muna godiya ƙwarai da gaske.
Masha Allah, na godiya sosai.
Sai kuma shugaban wannan ƙungiya ɓangaren ko kuma in ce yankin ƙaramar mulkin Tsafe, Malam Bello Mamman Tsafe. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Bello.
Masha Allah.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku assalamu alaikum, mu haɗu a wani makon.
Idan ana da raye da uwa ake, in ana magana Najeriya, gar ƙasa ta arewa tana gaba, don ƙasa albarka ta muke, tabbata tuta shehu tanana. Wa za